Zama da su yau ba sa nan. To duka muna roƙon Allah, Allah ya jaddada musu rahama. To sai dai dama ita halarar ta shugaba ba abin da babu a ciki. Alhamdulillah ne farin ciki babba da na tarar ɗan uwanmu, wannan ɗan uwa mai albarka, sai bi mai kasida. Allah shi ya rabautar da mu da cewa shi ne mai gabatarwa a wannan guri. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai ɗansa abokinmu da ya koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Nan gidan shi wannan shugaba mai girma Alhaji Tijjani, ga ɗan uwansa, ga 'ya'yansa, ga mai ɗakinsa, duk da suka koma ga Allah. Allah ya gafarta musu, Allah ka yi musu rahama. Mu kuma Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa cikin ɗa'ar Allah da ɗa'ar manzon Allah har zuwa lokacin da za mu tafi inda su ma suka tafi. Allah ka ba mu dacewa. Yanzu ya ba ne sarayani yake yi. Yanzu yadda yi bayanin nan an ɗauka duk zai shiga ko'ina, kowane lungu da saƙo. Ba abin da isa ake yin maulidi sai san annabi, mahabbatu rasulillahi, san shugaba. To mutane da yawa in aka faɗi magana sai a je harafan kurin, amma ma'anar tana, in an ji ma'ana ta farko to ta biyun sai ta gudu. Soyayyar annabi ita ce mafi girma a duk duniya da lahira gaba ɗaya. Ba abu mai ruhi a duniya sai san manzan Allah. Allah ne ya faɗa, ya yi wa mutane bayani. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Allah ne faɗa. Wannan aya tana ita ce aya, ka san idan abu tsadarsa ta yawa to ba a faɗarsa da yawa, sau ɗaya tak ake faɗarsa ko sau biyu. Yanzu ayoyin da suka yi magana akan siffofin Allah da aikin Allah, ka je ƙur'ani ba za su lissafu ba. Amma ayoyin da suka yi magana akan ainihin zatin Allah guda nawa ne, wanda su ne gwal ɗin, su ne ruhin tafiyar, ƙwaya nawa ne? Ba za ka cika in yatsunka da su ba, duk ƙur'ani gaba ɗaya. To magana akan abu annabi, a yi masa ɗa'a, a girmama shi, a yi kaza, a yi kaza, su ma ba za su yi ba. Amma magana akan ainul mahabbati, to kaji ayar ita ce gwal ɗin, gwal zinara. Wani fa sarki ne fa ya ce da wazirinsa, waziri, sojojinmu yau guda nawa ne a fadanmu? Yace suna da yawa, Allah ya taimaki sarki. Yace to zan hau kan mumbari gobe su zo su yi fareti a gabana ga yawansu. Da a salatu sai ya hau kan mumbari, suka fara hucewa, suna hucewa, suna hucewa, suna rana ta yi zawali ba su gama wucewa ba. Kaga suna da yawa ko? Suna cikin wucewan nan sai kawai zuciyarsa ta gaya masa cewa ina ma dai a ce ya zo zamanin Annabi Muhammad, ina ma ya riski zamanin shugaba, ya ɗauki sojojin nan ya bashi su. Malam, wannan abin kurin Allah ya kalla. Allah ya ce duk laifukanka na gafarta ma. Me yasa?
Saboda kayi burin ina ma ka riski zamanin masoyi naka taimake shi da sojojinka. Waɗannan duk matattakalu ne na farko. Da an motsa sai wani ya ce to wannan ruwayar ai ba ma ingantacciya ba ce. To yanzu yanzu nan a gurin maulidi a can gurin na faɗi aya wacce duk mutumin da iyo shugaba wasa ya ƙi ya kalle shi ta janabin da Allah ya nuna matsayinsa, to billahi allazi ba wanda zai masa alƙalanci, shi zai wa kansa alƙalanci. Don Ubangiji bai ɓoye manzon Allah ba. Mutane su ga hankalinsu, tara hankalinsu, kowa ya sani cewa a filin rayuwar nan ba yadda za a yi wani ya aikin ka tafi lahira da aikinsa za a yi ma hukunci, da abin da ka je da shi da abin da za a yi ma hukunci. Ba ruwan Allah a cikin suwa ka tafi. Idan ka je kai ɗin waye kuma da me ka zo, me za a duba a buɗe kayanka a gaba shugaba? Wallahi ba ka isa ba. Ba ruwan Allah, haka shugaba ya gaya mana, sai a ce da kai ma za ta ƙulu fi hadar rajul, ka san shi kawai ma a lokacin so ake aji kayi magana a kansa. Shikenan manzo Allah ya ce fa ammal mu'minu, idan mutum mu'mini ne zaka je na cewa haza Muhammadur rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda. Kaji fa Allah yana innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Manzan Allah a hadisi ya ce haka mumini zai ce haza Muhammadur rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba'na. Allah ban sallama ko a duniya ba sai shi, shi muka ansawa, shi muke bi. Manzo Allah a hadisi sai ce sai ka ji wayannan mala'ikun sai su ce nam salihan, ran kai daɗe a huta lafiya, rigima ka ta kare, rigima ka ta kare, wallahi ba za ka kuma bakin ciki ba, ba za ka kuma shan wahala ba, ba za ka lalace ba, ba za ka shiga wutar jahannama. To wannan maulidi gaskiya ba abin da yake sawa a yi shi sai soyayya, san manzan Allah. To yanzu wani ya ce to wai mai ma'anar su ɗin nan da ake faɗa? So ai ta faɗa. To yana da ma'anoni, yana da ƙa'idoji waɗanda su ake so mutum ya bi su. Ibn al-Qayyim cikin Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqina ya kawo babi akan soyayya, ita kanta soyayya ya sunayenta guda nawa ne. Ita kanta soyayyan ma da aka ce ka yi wa shugaba, to ya za ka yi masa san? Ya faɗi sunan soyayya kamar wajen kala 60 da wani abu a larabci. Kaga idan ka ce alhubbu, so kenan, so ne. Shauku fa, shi ma so ne. Garam shi ma so ne. Ishku, hanin, asababatu. In kana karanta alburda zaka ji da a farkon alburda duk ya kawo sifofinsu. Ay hasabu sabbu annal hubba munkatimun ma baina munsajimin minhu wa mudalimi. Yace laulal hawa, kaga alhawa so ne ba, laulal hawa lam turik dam'an ala talalin wala arikta lidhikril bani wal alami, kayfa tunkiru hubba ba'da ma shahida bihi alayka udul dam'i was saqami wa asbata al wujd. Kaga wujd ba fa soyayya ce. To soyayya, sunayen irin wannan soyayya Ibn al-Qayyim yadda ya kawo guda wajen 66 a cikin littafinsa. Yace amma ta farko ita ce soyayya al-hub. Al-hub shine so. Me yasa ke mata wannan suna na al-hub?
To sai san annabi ya cika a zuciyarka, zuciyarka ta cika ta mala'atu bihi qalbi wa aini wa masma'i. Na cika idona da annabi, na cika zuciyata da shi, na cika kunnena da shi. Haka ake so. Saboda me? Saboda shi shugaba mai tsada ne, mai tsada ne. Allah bai taɓa halitta abu mai darajar manzo Allah. Wannan kuma wannan karatun ba wani zazzarfan karatu, karatu ne a fili. Wannan shugaban ba na wasa ba ne a gurin Allah. Ubangiji ya siffanta shi, ya faɗi martabobinsa. Alam na shara'a laka sadrak, ya ishe ka magana. Ba na yalwata kirjinka ba ya Rasulullah. Ya yalwata ƙirjin annabi. Da ya tashi sai zuba masa ilmul awwalina wa ilmul akhirin cikin ƙirjin annabi, da ilimin farko da ilimin ƙarshe duk akwai a ciki. Yasa ka ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala kullun zancensa shine suwaye za su girmama masa wannan annabi, suwaye za su ɗaukaka shi, suwaye za su kula da lamarinsa. Duk wanda ya kula da lamarin shugaba shine na Allah. Dan mutum ya je lahira bai san manzon Allah ba, ya halaka, ya lalace. To so ake kafin ka mutu wannan soyayyar da Allah ya ce a yi masa, to kai masa ita. Ka fi son annabi sama da mahaifinka da mahaifiyarka. Yanzu da Allah malam, wannan aikin wasa ne? Ka ji fa matsayin uwa da uba. Yanzu matsayin uwa da uba fa ya kai jallin da ko kafirai ne, Allah ya ce in sun ce kai kafircin, to iyaka inda suka ce ka kafirce ɗin nan zaka ce ba za ka yadda ba. Kana wuce nan gun ka ci gaba da kyautata musu. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun ko fala tudihuma. Ina cewa fala tudihuma, sai ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Kalima saboda matsayinsu. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Sai ce me kuma? Wa bil walidaini. Billahi lazi, iya wannan ayoyin sun sa ba za ka iya gane matsayin iyaye ba. Isa duk wanda samari a makarantar maulidi muna faɗa cewa kar mutane su yi wasa da iyayensu. Samari suna cikin wannan bala'in, mutum ya dinga saba wa iyayensa, billahi allazi la ilaha illa huwa, har abada ba zai arziki ba. In dai mutum ya saba wa iyayensa, sai ka bi su, ka girmama su, saboda su waɗannan mutanen guda biyu matsayinsu a gurin Allah ba wasa ba ne. Matsayinsu da Allah yake so ka ba su ba na wasa ba ne. Girmama su. Malam, ina yawan gaya wa mutane misali, wata rana mahaifiyata ta aike ni da safe, ta dinga aike na, ta dinga aike na, ina ta aikin, ina ta yi, ina ta yi, har sai da yamma na gama. Sai ta ce, waye ma gaskiya yau ka kyautata mu, ka kyautata mu, na yi farin ciki da abin da kai. Bayan ta ce Allah ya mun albarka, sai ta ce kuma saboda daɗin da na ji, kaga dai ba kuɗi ne da mu ba, amma a yau na ce da Allah ya baka wani gida a nan unguwar tamu. Ta faɗi sunan gidan da inda gidan yake da komai. To yanzu ma a ciki duk muka fito ni da yaran nan gaba ɗaya, saboda ta yi furuci da bakin. To da ɓata mata ne kuma fa, yanzu na can a bakin kududdufi ina shan ko wani abun ko wani kayan maye. To shi sa in dai kana so kai arziki ka bi iyayen. Amma fa iyayen nan yanzu fa su Ubangiji yake cewa kul in kana aba'ukum. Malam, da aka zo aka sa mizani ga su ga Annabi Muhammad, sai suka dawo kaman akwai ne da babu. La haula wala quwwata illa billah. Daga nan mutum ya furgita ya gane waye shugaba malam.
Iyaye fa, Allah ya ce ko sun ce ka kafirce mun, to kana kin kafirce mun din, ci gaba da kyautata musu. Amma da aka zo sai ce kul in kana aba'ukum, iyaye su ya fara da su, ga su ga Annabi Muhammad, waye kan gaba? Akwai sahabinsa, ina jin Dalhatu bin Ubaidillah, mahaifiyarsa aka ce aka gaya mata ɗanki ya musulunta, ta ce ai wannan ɗan nawa bai musulunta ba. Me yasa? Ta ce ai duk duniya ba wanda yake jin magana sai ni, magana ta kawai yake ji. Yake na ya aka je aka gaya masa, aka ce wai ya zo babarsa tana kiransa. Yake nan babar tasa da ta zo, da ya zo sai ta ce da shi, na ji an ce ka musulunta. Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ta ce to abin da nake so ka fita daga musuluncin nan, ka fita, kar ka shiga wannan addini. Abinda za ka yi, ka fita daga addinin. Shikenan sai ta ce, sai ya ce da ita, wallahi ba zan fita daga addinin nan ba, ba zan fita ba. Ba za ka fita ba? Ce eh. Sai ta ce to saboda ba za ka fita daga wannan addinin ba, na daina cin abinci, na daina shan ruwa, zan tabbata a cikin zafin rana har na mutu. Sai dai ka fita daga addini shine kawai zan koma ina cin abinci. Sai ce to kya iya zaman ki a ranar, ni na tafi. Sai tafi gurin shugaba. Bayan kwana 2 ko kwana 3 aka je a gaya masa, aka ce babarka tana nan ta kusa mutuwa. Sai zo, yana zuwa iga halin da take ciki, sai ce ya fashe da kuka. Sai ta ce to ai kai ne na gaya maka ka fita daga wannan addini. Sai ya ce da ita, ai ba kuka nake dan wai zan fita daga addini ba, ai so nake ki ci gaba da kin cin abincin nan har ki mutu. To bakin ciki na ranki ƙwaya ɗaya ne, idan kin mutu ba za ki sake dawowa in gaya miki ina nan tare da manzon Allah ba. Shine kawai kukan da nake yi, amma dan ki mutu wannan ba shine damuwa ta ba. So nake in kin mutu ki sake dawowa in kuma gaya miki ina nan tare da annabi. To banda annabi ba wanda yake da wannan. Saboda haka soyayya ta manzan Allah tana tattare da abubuwa da yawa, tana tattare da abubuwa da yawa, tana tattare da ma'anoni da yawa. Alƙali Iyad mai Ashafa da ya tashi zai bayani akan soyayya, ya faɗi abubuwa da yawa, ya faɗi ma fasali, ya ce zai faɗi me ake nufi da haƙiƙar san manzan Allah. Wannan kuma zai yi ba, ai ba zai yi ba. Soyayya malam ita ce ismul layl azam, ba ta rubutuwa, ba ta rubutuwa. Saboda haka sai ya ce to abin da tunda na gane soyayya ba za ta rubutu ba, bari in rubuta ma alamominta, alamomi na san annabi, alamomin da in aka ga wannan alamomin hakika an san masoyin manzo Allah ne. To idan ga rubutawa, idan ga rubutawa. Saboda haka waɗansu daga cikin ƴan uwa malamai idan suka zo za a ji sun farfaɗi wani ɓangare na alamomin san manzo Allah. Amma ina daga babbar alama san annabi shine kasaratu zikirin mahbub. Yana daga babbar alamar da take nuna wani mai san manzon Allah ne, a ji annabi a harshen sa da'ima. Ai yawan ambato ba abin da yake sa shi sai soyayya. To yawan kaga maulidi, ai yawan ambaton annabi ne yake sa shi. Kasratu zikiri, to ka neme ta a gurin maulidi, Za ka ji wani iyi yabo, wani ya tarihi, wani ya kira, wani ya nasiha, wani ya faɗi halayen manzan Allah, wanda kuma wallahi wallahi shugaba sallallahu alaihi wasallama lamarinsa inda wasa ma yake bai nufi gurin ba a yin lamarinsa da wasa. Bisa duk wanda kaga ina yi wa manzan Allah hidima, wallahi wani abu ne shi a gurin Allah. Ba a san manzan Allah da wasa. Allah ya ƙara mana san shugaba. Allah kuma ina kira kafin mu gama, kafin ajiye abin magana, a dinga nutsuwa sosai a lokacin da za a yi ake gabatar da zantuka a kan shugaba. Idan ana ambatan annabi nutsuwa ake yi. Nan kai da ganin abin da yake faruwa a nan, kasancewa abu ne mai ruhi, abu ne na gaske, abu ne ba na wasa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari duk mutumin da ya girmama annabi shi ma sai ya girmama shi. Wanda iwo manzan Allah wasa sai Allah ya kwankwasa ruhinsa, ya watsar da shi. Mizanin bawa a gurin Allah shine ya ike tare da shugaba. Ba ka ji ba ka gani akan annabi. To Allah ya kara mana san shugaba, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Duk waɗanda suka zo wannan guri Allah mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.